Da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na kawo saƙonni. Kamar kullum, kamar yadda kuka sani, ni sunana Aliyu Muhammad, ni ne nake kawo wannan shiri a kowane lokaci. Yanzu gani tare da Bahagon Alkamsila daga hannun dama na ɓangaren Gurmaɗa, sannan akwai Shagon na Aisha shi kuma daga hannun haguna, shi ma daga ɓangaren Gurmaɗa. Bara mu fara da saƙon Bahagon Alkamsila tunda shi ne ya kwana biyu ya ɗan daɗe, wanda akwai saƙo da aka ce a baka daga Alhaji wato Umar Usman Babuga Kaliyal daga jihar Kebbi, ya aiko ₦2,000 ya ce a baka. Shagon na Aisha, wannan saƙo ya ɗan kwana biyu. Umar Usman Babuga Kaliyal shi aiko maka da wannan saƙo na ₦2,000 ya ce a baka. Me zaka ce wa Umar Babuga Kaliyal wanda kuka fi kiransa da Bigi?
To alhamdulillahi Bigi, na gode. Na gode sako kuma da kai min hannun alɗan jarida, sako ya zo hannu yau gashi muna tare da shi a cikin jihar Katsina. Insha Allahu zai bani wannan saƙon, kuma na gode sosai, Allah ƙara wa arziki, kuma Allah ba ku abin da za ku ba mu ko da yaushe.
To Umar Usman Babuga Kaliyal, ga sakonka ya iso wajen Shagon na Aisha. To bara mu koma kan shi Bahagon Ali Kamsila wanda shi ma yau aka aiko maka da sako, wanda za mu ci Bahagon Ali Kamsila, akwai wanda ake kira Jawal, mazaunin Lagos, ɗan asalin jihar Kebbi, ya aiko maka da saƙo. Akwai wani ƙauye da ake kiransa ga wasu. Akwai wani ƙauye da ake kiransa ga wasu, shi ne aiko maka da wannan saƙo, wanda ake kiransa Jawal, mazaunin Lagos amma ɗan asalin jihar Kebbi, mazaunin ƙauyen Gawasu, shi aiko maka da wannan saƙo na ₦5,000 ya ce a baka.
To yayi, na gode, Ubangiji Allah ya saka da alheri, Allah kuma ya ƙara buɗi.
Sannan akwai wani wanda ake kiransa Isa Abdullahi, shi ma ɗan jihar Kebbi ne, da ɗan jihar Kebbi ne, shi kuma ya aiko maka da kuɗi ₦1,000 ya ce kai Bahagon Alkamsila a baka, wanda yake mazaunin ɗakin gari. Wannan mazaunin ɗakin gari shi sunansa Isa Abdullahi, ɗan jihar Kebbi, mazaunin ɗakin gari, ya aiko maka da ₦1,000. Sannan shi kuma Jawal, mazaunin jihar Legas, ɗan asalin jihar Kebbi a ƙauyen Gawasu, shi aiko maka da ₦5,000 ya ce a baka. Ka haɗa su kai musu godiya, me zaka ce musu?
To yayi, na gode, Ubangiji Allah ya saka da alheri, na kuma gode sosai sosai, Allah ya ƙara buɗi, Allah kuma ya baku abin da za ku rinƙa ba mu kullum yau da gobe.
To masu kallo, kamar yadda kuke aiko da wannan saƙo ana bawa masoyanku, jarumanku, 'yan dambe daga kowanne jiha. Gani ga Bahagon Alkamsula daga hannun dama na, kuma Autan Shagon na Aisha daga hannun haguna. Ga saƙon su kamar yadda kai Umar Usman Babuga Kaliyar, wannan saƙon naka ya ɗan daɗe a hannuna, da na ce daren da na ido biyu ido na idan Autan na Aisha, Shagon na Aisha, sai na mika masa wannan saƙo. To me zaka ƙara cewa Umar Usman Babuga Kaliyar a Shagon na Aisha?
To alhamdulillah, wannan godiyan dai ita nake ta yi ko da yaushe, na gode, alhamdulillah.
To masu kallo, mun gode da irin wannan saƙo da kuke turowa, Allah ya saka da alkhairi. Yan wannan wasa kamar yadda muke ga muku, shi wannan Jawal mazaunin jihar Lagos, bayan kai ma ya aiko da Dogo Mai Takwasara shi ma 5,000. To don haka shi ma Dogo Mai Takwasara idan muka ido biyu da shi zan mika masa wannan saƙo kamar yadda ka umarta a ba wa 'yan wasan ka saƙo. Ya ce ya ji daɗin yadda ka buge sakwara jiya, ya ga wasan, ya bi tasha ta, ya ga wasan, ya ga yadda kai wa Mai Takwasara welcome daga zuwan su Dogo Mai Takwasara. Da ya ce wai ya ce ya ga yana ta cika baki na ta Dogo Mai Takwasara, ya ce ya ga ka sauke shi.
Ai bai in dai muna nan ina. Ai ba za mu in dai mutane za su ƙyale Allah za mu faranta musu rai ne.
To masu kallo, muna godiya da wannan.
Wani ƙaramin mara kunya da ke cewa wai ya kama manya, sai dai in ba muna.
Gaskiya ne.
Lalle in dai muna nan to gaskiya ban tunanin za a ce wani.
To masu kallo, muna godiya da irin wannan ƙoƙari da kuke yi, Allah ya saka muku da alkhairi kuma Allah ya ƙara wa dukiyanku albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kuma ƙofa abu take ga duk wanda yake so ya aiko wa ɗan wasa sako a kowace jiha yake, insha Allah sako zai ishe shi. Mun gode, assalamu alaikum wa rahmatullahi
wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na kawo muku wasa mai kama da fada, shine damben gargajiya. A wannan rana gani tare a wato a jihar Katsina, a gidan damben wato Aminu Nassan Dambe da ke jihar Katsina, kuma mun zo ne domin kawo muku gagarumin wasa wanda za a fafata final tsakanin wato Bahagon Ali Kamsila daga ɓangaren Gurmada da kuma wato Dogon Sharif daga ɓangaren Kudu. Dambe ne na naira miliyan 2 wanda za a fafata na mai girma mai daraja wato Chief of Staff na jihar Katsina, A wannan jiha. Sannan akwai dambe na ₦100,000 tsakanin ɗan Bakude da kuma shi ma abokin gabzawarsa. Akalla za mu kawo muku dambe daidai a gobe Ladi, a gobe Talata, akalla dambe masu kyau kusan guda huɗu a wannan gidan dambe. Idan kuka kalle ni za ku ga yanzu haka ina wannan gidan dambe na jihar Katsina, a kuma jihar Katsina a wannan gidan dambe. Gobe jibi kuma za mu ce akwai dambe gagarumi za a fara, wato tsakanin wato jihar Katsina da jihar Nasarawa, wanda za a fafata tsakanin jihar Katsina da jihar Nasarawa, wanda a yanzu haka 'yan damben jihar Nasarawa sun iso garin Katsina, wanda muna tare da Dogo Mai Takwasara, akwai ɗan Yalan Tula, akwai Dogon Messi, akwai wato gasunan dai 'yan dambe shahararru wanda suka zo wannan jiha ta Katsina, wanda za a fafata dambe tsakanin jihar Katsina da jihar Nasarawa. Sannan su ma jihar Katsina sun ware 'yan damben su guda shida wanda za a fafata wannan dambe a jihar Katsina. Dambe ne na sada zumunci tsakanin jihar Katsina da jihar Nasarawa. Za mu ce tsakanin wato Dr. Dikko Raɗa da kuma mai girma gwamnan jihar Nasarawa, Injiniya A. Sule. Da haka za mu ce a jibi daga gobe Talata za mu ce ku biyo mu a wannan gidan dambe domin ba wa idan ku abinci. Sannan haka jibi ba ranar Laraba ku biyo mu domin ba wa idan ku abinci. Haka ranar Alhamis ma da Juma'a duk za ku biyo mu domin ba wa idan ku abinci a wannan gidan dambe na Aminu Nasta da ke Open Theater a jihar Katsina, Najeriya. Don haka ku biyo mu domin mu shiga wannan gidan dambe ku ga abin da zai fara wakana a wannan gidan dambe. To masu kallo, kamar yadda muke gaya muku, gashi ne mun shigo jihar Katsina, mun shigo kuma wannan gidan dambe, gashi har ma mun samu wasu daga cikin 'yan kallo a wannan jiha ta Katsina domin fafata wannan dambe na final gobe da kuma damben da za a fafata tsakanin jihar Nasarawa da jihar Katsina. Da Allah zan so ka bayyana sunanka a matsayinka na mai kallon dambe, sannan wani ɓangare kake goyon baya a kallon dambe?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Ni suna na Awwal. Na banza kuma ana ce man Bankami.
Ina kake goyon baya a harkar kallon dambe?
A mu kudu ce ai.
Ko kudawa ne? To ta zo wato faɗuwa ta zo daidai da zama. Gashi za ku fafata final gobe tsakaninku da wato dogon wato Bahagon Alkamsila, sai dai da alama kamar tun yanzu na ji gaban ka ya faɗi. Eh?
Wannan ai ba waɗo gaba. In Allah ya so In Allah ya so ya yarda muna da confidence ai.
Ba faɗuwa gaba. To wannan fata za ka yi wannan lashe wannan miliyan 2 a matsayinka na Bakude?
To muna wata Ubangiji Allah ba mu nasara a kai. Allah shige mu gaba. Mun san Allah ke komi ai. Mun rasa Kano, amma muna fata in Allah ya so ya yarda nan za mu samu nasara.
To mun gode, Manir ko? Mun gode Malam Awwal, Allah ya kai mu gobe, Allah ya ba da sa'a kuma. To masu kallo, ga Dogon Jamilin Banginan mun riske shi a wannan gidan dambe a wannan kuma jiha ta Katsina. Dogon Jamilin Bangi, wai ya Katsina ne?
A Katsina lafiya lau wallahi. Katsina alhamdulillah.
An ce ka zo sai faɗuwa kake a Katsina.
A in jiwa a wa ya gama. To mu Katsina ai gida ce mu da mu Katsina. Mu Katsina gida ce mu da wanda ya gama Katsina mun fada ai ƙarya yake. Faɗuwar mu ce in Allah ya yi wasannin mu
Gashi jihar Nasarawa ta zo jihar Katsina za su fafata wasa tsakanin jihar Katsina da jihar Nasarawa. Kai kuma na san jihar Katsina za ka buga wannan wasa. Me fatan ka a wannan wasa?
A to fatan mu ai fatan mu kawai Allah ya ba mu sa'a ga wa'annan 'yan Nasarawan da suka zo nan jihar Katsina. Sannan a yan ma mu muna da conflict sosai. Wallahi sai dai kai ai abin da Allah ya, amma mu muna da conflict sosai a jihar Katsina. Muna da conflict sosai a jihar Katsina.
To masu kallo, Allah ya kai mu gobe, daga gobe za a fara fafata wannan dambe na final, sannan jibi da gata za a fafata waɗannan wasanni tsakanin jihar Nasarawa da kuma jihar Katsina. Allah ba mai rabo sa'a tsakanin jihar Nasarawa da kuma jihar Katsina. Masu kallo, ku biyo mu a tashar mu ta YouTube ta Damben Mazaje TV da Matatar Gaskiya domin kawo muku irin waɗannan shahararrun shirarraki da kuma wasanni na dambe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa jihar Nasarawa. Wannan su ne zaratan da za su buga jihar Nasarawa a wannan gagarumin wasa tsakanin jihar Nasarawa da jihar Katsina. Dogon Dogon Mai Takwasara sai Garkuwar Kurma, wato Dogo Mai Takwasaran kansa, ɗan daba Tula, sannan wato shi ɗan Yalan Tulan kansa. Dogon Messi shi ma yana cikin wanda su buga jihar Nasarawa a wannan lokaci. Ga kuma waɗanda za su buga jihar Katsina, ga sunan duka.
Su tube yanzu.
Wato wannan su ne zaratan da za su buga jihar Katsina kenan, wato Dogon Jamilin Bangi sai
Bahagon Ali Kamsila 'Yar Mage, sai kuma Sakwara Shagon Habu, sai kuma Bahari Shagon Yalo, sai Dogo na Koko Besse, duk gashi nan su za su buga wannan jiha.
Wanda za a fara fafata wannan wasa daga ranar Laraba zuwa ranar Alhamis, idan an gargare final gobe idan Allah ya kai mu. Dan na farko so sakwara. Dogo Mai Takwasara sakwara ku je ku ba mu wuri. Ja gefe, ja gefe sakwara, ja gefe da dogo idan yan mage zo garkuwar kurma.
Garkuwar Kurma shi zai fafata da wato 'Yar Mage, sai ɗan Yalan Tula zai fafata da wato gashi nan ɗan Yalan Tula shi zai fafata da wato Bahagon Ali Kamsila daga ɓangaren Gurmada. Dogon Jamilin Bangi kuwa shi zai fafata da wato dogon Mai Takwasara.
Mun zo Katsina ne wasan sada zumunta. Yanzu kai Aminu, saboda hankalinka ya tashi. Mun zo daga Nasarawa, maimakon ka ware mana mutum shida, ka je ka ware bakwai. Ina ɗan daba? Zo. Wannan yaron ɗan jihar Katsina ne, amma na saye shi ya koma Nasarawa. Wayanda duka biyu zai daga da su gobe. Dukan su wallahi. Duka.
Thomas.
Kuma jama'a, idan Allah ya kai mu gobe, dan Allah a zo da wuri.
Jibire jibire.
A zo da wuri.
A goben da ai gobe akwai final.
Gidan nan ka biya gate. Muna nan daga nan har ranar Lahadi in Allah ya kai mu, kuma yan dabba sun ci gaba da zuwa kenan. Wannan kofi da aka sa, Allah da za mu kai ta Nasarawa. Dama mai girma gwamnan jihar Nasarawa shi ya turo mu. Ya ce mu zo mu anshe wannan kofi. Ya yi aure a jihar Katsina, amma za mu tafi da kofi. In Allah ya sa da za mu anshe ta. A wannan kofi Allah da gidan sama ta shigo da kanshi nan tana yin hita. Gidan sama ta gwamnan Nasarawa. A kai mata ta hanyar in ta nuna masa.
To Dogo Mai Takwasara ne da aka taso shi a jihar Katsina domin fafata dambansa